Nijar, an yi bikin yaye sojojin ƙasar da suka samu horo na musamman da sojojin Amurka suka taimaka akan dabarun yaƙi irin na zamani wanda aka yi a yankin Tillaberi. Sojojin da suka samu horon za su yi aikin wanzar da zaman lafiya ne a ƙasar Mali, ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani daga birnin Yamai.
An dai kwashe tsawon makonni 10 ana horar da waɗannan sojojin na Nijar kan dubarorin yaƙi na zamani a wani sansanin sojojin Nijar da ke garin Walam a cikin yankin Tillaberi. Jamhuriyar Nijar dai ta fara tura sojojinta ne a ƙasar ta Mali a cikin watan Janairu na shekarar 2013 domin wanzar da zaman lafiya a ƙasar mai fama da barazanar 'yan ta'adda. Kuma wannan ita ce runduna ta takwas da Nijar ta tura, wacce kuma ta tattara jami'an tsaro 850 maza da mata. Ministan tsaron jamhuriyar Nijar Profesa Isufu Katambe shine ya jagoranci bikin yayi sojojin.
Cet entraînement a été dispensé par un groupe de formateurs provenant non seulement des forces armées nigériennes.
Ya ce sojojin Nijar da na wasu ƙasashen duniya, musamman ma na ƙasar Amurka, su ne suka bayar da wannan horon. Kuma ko bayan wannan horon, sojojin na Nijar sun samu taimakon kayayyaki da dama da kuma za su yi amfani da su a ƙasar ta Mali. Zan kuma yi amfani da wannan damar wajen ƙara jinjina wa ƙasar ta Amurka game da namijin ƙoƙarin da ta yi wajen haɗa wannan rundunar ta takwas da za ta yi aiki a ƙarshen rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA. A nasa ɓangaren, jakadan ƙasar Amurka a Nijar Eric P. Whitaker ya gargaɗi sojojin Nijar ne da su kiyaye 'yancin ɗan adam a ƙasar ta Mali.
Je rappelle à ces fiers soldats de la paix que la préservation des droits de l'homme.
Ya ce ina ƙara tunatar da ku sojojin Nijar da cewa ku kiyaye 'yancin ɗan adam, musamman ma na farar hula. Yin haka zai taka muhimmiyar rawa wajen kawar da tsatsauran ra'ayi. Haka zalika, keta hakkin bil'adama zai iya kai ga gudanar da bincike da ma shari'a ga sojojin da aka zarga da sabawa ka'idar aiki. Don haka ne muka ɗauki 'yancin ɗan adam da muhimmancin gaske.
Liberté civile, y compris la tenue d'élections libres et équitables.
A ƙarshen wannan bikin dai, hukumomin Nijar sun karama sojojin ƙasashe daban-daban da suka bayar da wannan horon. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.